Anna. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Zan yi magana dangane da ƙadiyar da aka yi tattaunawa a wannan lokacin dangane da babban malaminmu, ɗan gwagwarmayar sunna, mai tsayuwa akan kare martaba da mutunci da daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai yaƙar duk mai yaƙar maganganun Annabi da ayyukansa, shine babban malaminmu Sheikh Lawan Abubakar Triumph. Allah ya ƙara mai lafiya, ya ƙara mai imani. Na ga wani abun kunya da mutane suke. Za ku ga daga shekara 1.5 zuwa yanzu a social media ba na yin raddi na bidiyo akan wasu ɗariƙu ko Shi'a ko kaza ko kaza. Saboda na fi damuwa da yaɗa abin da kake sha'awar mutane su koya. Duk da shi ma raddin a gurin da i dace a yi iya da matuƙar amfani, kuma wajibi ne ma. Amma akwai gabar da in an zo, wato ‘yan ɗariƙu abin kunyar da suke yi iya bani mamaki. Da za mu ringa fitowa muna fayyacewa duniya irin tufka da warwara da shirman da suke addini da zaton da suka ɗora addininsu a kai, da ma za su kasa yin magana a gaban ɗalibansu. Wannan maganar da aka ɗauko ta Malam Lawan Triumph, sai na ga 'yan ɗariƙu sun ɗauko ta, suna ta ƙoƙarin su juya ta, su yi wani sharri, su yi wani ƙage, su yi wani ƙazafi, don su nuna cewa kaman iya attacking ɗin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya ga yana yin wannan, raina Annabi, ya ɗauki Annabi abokin wasansa, ya ɗauki Annabi a matsayin makamin da zai ringa biyan buƙata da shi. Idan ba jaki daƙiƙi dabba ba, wanda bai san darajar Annabi ba, ba wanda zai riƙe Annabi a matsayin makamin da zai ringa fakewa da shi iya yaƙan maƙiyinsa. Kawai dan baka ƙaunata sai ka fake da inuwan mutuncin Annabi ka ƙulla min sharri. Ba fa ni ka raina ba, Annabi ka raina. Ai Annabi ya wuce ya zama saniyar tatsarka. Kima da daraja da matsayin Annabi ya wuce ku mai da shi abin da za ku ringa fakewa da shi kuna yaƙan maƙiyinku wanda ba kwa so da shi. Wannan ba Malam Lawan Triumph kuka raina ba, annabin ne ba ku san mutuncinsa ba. Ni a guna ko ba na ƙaunarka, ba zan fake da inuwar Annabi in ma sharri ba. In ne haka na ci mutuncin annabin. Ku ne daƙiƙai, jakai, dabbobi da ku san darajar Annabi ba. Kuka ɗauki Annabi a matsayin abin wasan ku da za ku ringa amfani da shi kuna sa a zagi mutum. ‘Yan uwa, ku zo ku ji. Wannan zindiƙin daƙiƙin titibirin musussuka shi ne ya zo ike a ƙoƙarin ya soki hadisan Annabi, sai ya ɗauko hadisin kwarkwata a cikin Muslim, sai yake cewa kun gaba wannan ƙazaman hadisan da ake jingina Annabi na cikin Bukhari da Muslim da ake cewa, sai ya kawo hadisin Ummu Haram ɗin nan, sai ce kun gani Annabi ya je gidan mata aure, ya je ya kwanta akan cinyarta, ya wata na cire maka kwarkwata. Wanda Ummu Haram din fa muharrama ce a gun Annabi, kamar in ce ni na je gurin kanwan mahaifiyata, babu aure tsakanin mu, uwata ce, babata ce. Amma musussukan duk sai ɓoye wannan dan ya ce Annabi ya shiga gidan matan aure. Kun banci munafiki da kyau? Ku zo ku ga titibiri. To Malam Lawan Triumph kuma sai masussuka yake nuna cewa irin kaman Annabi sallallahu alaihi wasallam har ma kwarkwata ake fitan mar a kansa. Masussuka da yake so ya bata Annabi da hadisin. To sai Malam Lawan ya ɗauko hadisin, tunda akwai hadisi mai kama da wannan ma'anar da masussuka ya bayar, ya ɓoye ma'anar hadisin. Sai Malam Lawan yake so iwa masussuka raddi, sai yake nuna wa duniya hadisin ba nunawa yake Annabi ya shiga wajen matan aure yayi kaza ba, ga alaƙar shi da matar da ya je gunta, kamar yadda na faɗa ɗazu. Kuma abin da cewa an cire kwarkwata a cikin kansa, ga hadisin da yana hakan. Abin da hadisin ke nunawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda yake da zuhudu da taka ɗanɗan, ba ɗan sarauta ba ne, ba ɗan masu kuɗi ba ne ba da ya zo da sarauta gidansa, annabin gaske ne. Ba wai mai kuɗi ba ne da yake cikin daula, yana wayar gari ma gidansa babu abin da za a yi karin kumallo. Ya yi kiwo, ya yi kiwo, ya yi fatauci, ya zauna a ƙarƙashin Ummuna Khadija a matsayin yaronta, ita uwar gidansa iya mata kasuwanci. Sai ake so a nuna wa mutane wannan, wai saboda 'yan ɗariƙa ilimi ya ƙare musu, Daƙiƙai ne, ba sa karatu. Wai sai suke so su ce da shi Malam Lawan mai ƙaryata masussukan. Kun ji ya kawo hadisi ya ce annabi ya da kwakwata kaji dan Allah daƙiƙanci. Yanzu ba kwa jin kunya ɗaliban ku su ji asalin karatun Malam Lawan su gane ku daƙiƙai ne, ba ku da ilimi sai hari. Ni abin da nake jiya muku kenan. In ɗaliban ku suka ji asalin raddin da Malam Lawan yawa masussuka, za su gane, oh, a mu malaman ɗariƙa jakai ne, ba sa karatu. A Malam Lawan ga abin da ya faɗa, suke so su yi mashari su juya maganar. Maganar fa tana nan, ba kwa jin tsoron ɗaliban ku su gani? Biki da dawa, ku je ku yi karatu. Wannan tatsuniyar da mafarki ba za a addini da ita ba. Ku je ku yi karatu. Sannan sai gidadawan ɗaliban Abdul Jabbar da suke so su ce wai a zo a yi wa Malam Lawan yanda aka yi wa Abdul Jabbar. Malam Lawan ba irin Abdul Jabbar ba ne da yake tsoron muƙabala. Ba sai kun sa gwamnati ba shara kai. Ko yau ko gobe ina faɗi da yawun Malam Lawan Triumph, ɗan da ya haifa a ilimi yayi karatu. Ni ina lambar Malam Lawan Triumph, kuma ko jiya mun gaisa da yi a waya. Shi ba sai ka haɗa da gwamnati ba. In ya kawo abu a ilimi, in ka haifi a cikin uwarka a karatu, ka zo ka ba da adres ko ya baka adres ko a haɗa ku a media ku tattauna. Banzaye, ba sai kun je gun gwamnati ba. Abdul Jabbar ma matsoraci ne wanda Abdul Alƙasim Hotoro ya zauna da shi, ya ringa shan ruwa da hannun hagu, akai akai ikasa yadda a zauna da shi. Kun ji abin da yasa aka ce gwamnati ta yi cikin maganar. Amma idan za ka faɗi magana, ‘'yan uwanka malamai su ce zo a zauna ka kare maganar nan ko ka janye ta, kuma ka ce to bismillah, ku zo mu zauna gobe ko jibi, ba sai an kira gwamnati ba. Shi Abdul Jabbar matsoraci ne, kin yadda ya a zauna da shi. Duk wanda ya ce da zauna da shi sai ce bai isa ba. Kun ji dalilin da yasa aka ce gwamnati tana da ƙarfi ta tsiye mai ɓatanci ga Annabi Abdul Jabbar, a zo a ƙure shi, kuma aka yi mara hakan. To shi Malam Lawan, ku hutar da kanku banzaye, ba sai an sa gwamnati ba. In ka haifa a cikin uwarka, ka ajiye maganar gwamnati. Ko gobe kake so ku zauna da shi, ka zo ku zauna, iya malaba da ke. To me ne neman gwamnati? Banza, ku je ku yi karatu. Malam Lawan ya tafi karatu ije ina gaske, ya haddace Qur'ani, ya san hadisai, ba jawahirul ma'ani da mafarki ba. Ya wuce wannan layi. Gwamnati ba hukaciya ce irin ku za ta fiye wa shirman ku. Ku je ku yi karatu. Wassalamu.